Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ba ni da gata, kashi na 15.
Shi ma Fu'ad aje waya a gefe ya ƙara motar gudu. Suna isa asibitin ya yi fakin ya fito. Fanan ma ta fito, Hajiya Mansura kuwa har ta gaba. Duk da ba sanin ɗakin ta yi ba. Dadi ya zo, faɗin Fanan. Barista da ke fito da kaya daga but ya ce mata, ya aka kika sani? Ga motar shi can? Ta faɗi ita ma tana sa hannu suna fito da kayan. Sannan suka nufi cikin asibitin. A tsaye suka tadda Mansura tana neman ɗakin da aka kai Binti. Ga ɗakin can, Fuad ya nuna mata ɗakin da hannu. Tana tafa suna biye da ita a baya ta tura ƙofar daidai lokacin da nurse ta ɗaga zanin da aka lulluɓe Binti da shi za a shafa mata magani. A sai Hajiya Mansura ta zaro idanuwa yayin da Fanan da ke bayanta ita ma ta yanke jiki ta suma sakamakon arba da ƙuna da ke jikin Binti. Barista Fuad kuwa saura kaɗan ya kai ƙasa saboda kaɗuwa. Cikin azama Daɗi ya riƙo Fanan da bata kai ƙasa ba, amma ta suma. Barista Fuad kuwa hawaye ne suka soma saukowa a idanun shi. Yayin da Hajiya Mansura ta fashe da kuka ta ƙarasa gurin da Binta take a kwance.
Dakata Hajiya, kar ki matso nan wajen. Da Allah ku fita waje, ba a son hayaniya a kusa da ita. Mutum ɗaya kawai ya tsaya, sauran duk ku fita waje please. Faɗin wata nurse tana kallon Hajiya Mansura da ta gama ruɗewa sakamakon arba da jikin Binta da ta yi. Ruwan gora Fuad ya ɗauka akan drawer ya miƙa Alhaji Usman. Da sauri ya karɓi goron, ya tsiya ruwan a tafin hannunsa ya shafa mata a fuska. Sai gashi ta sauke doguwar ajiyar zuciya ta buɗe idanunta ta soma kalle-kalle. Can kuma ta fashe da wani irin kuka. Da sauri Barista Fuad ya kama hannunta suka fita daga ɗakin, suka koma reception. Dadi da Hajiya Mansura na biye da su. Lallashin Fanan barista ya riƙa yi don kuka take sosai. Daga ƙarshe Alhaji Usman ya umarci Fuad ɗin da ya mai da Fanan gida, ita da Hajiya Mansura. Bayan ya kai su gidan ya shiga bin diddigin inda Binta ta ƙone. Gaba ɗaya ya tattaro ma'aikatan gidan yana tambayarsa su faɗa masa gaskiya ta ya aka yi Binta ta ƙone. Sai suka shiga rantsa-rantsa har da kuka suna faɗin su ba su san yadda aka yi ta ƙone ba. Ya yi kwafa sannan ya sallame su suka bar wajen. Binto ta mai kula da abincin kaji da ake kiwo a can bayan gida kuwa ta ga sanda Binta ta fito da gudu daga ɗakin Suhail tana ta soshe-soshen jiki tana ihu. Sai dai kafin ta ƙarasa wajen Binti, Suhail ya finciko ta ta faɗo ɗakinsa kasancewar ya biyo Bintin a baya. Sai dai ya wanka mata mari kafin ya mata gargaɗi mai kyau akan idan ta saki ta faɗa wani cewar Binta daga ɗakin shi ta fito, to sai ya kashe ta. Kuma sosai Binto ta tara zana da maganar Suhail ɗin, dan ta san waye shi. Shi ne ɗan iskan namijin da ya lalata rayuwarta wajen fara sanin ta ya mace, kuma har gobe bai daina lalata da ita ba. Wata rana ma a ɗakin nashi take kwana, ya kile ta kuma ya amfani da ita. Idan ko ta sake ta zo ɗakin shi bata yi wanka ba, ranar sai ya mata mugun duka har da su fasa hanci kafin ya amfani da ita. To shi ma dai a ɓangaren Suhail ɗin duk wanda ya ga leɓen shi sai ya ji tsoro, saboda yadda ya bororo ya kumbura sai ya koma saka face mask. Ana dai a asibiti ta kwana, dan bata yarda wani ya tsaya akan Binta ba bayan ita. Fanan kuwa da sassafe ta da asibitin. To shi ma Fuad bai bar asibitin ba sai wajen 12 na dare. Shi ma sai da wata nurse ta zo ta masa magana. Binta bata farfado ba sai 10 dare, washe garin da aka kawo ta kenan. Kuma ta farka ba ta jin kowane irin ciwo a jikinta, sai kanta da ke ɗan sarawa. Babu abin da ya baiwa Anna matuƙar mamaki, sai fatar Binta da ta koma sibil kamar babu abin da ya taɓa jikinta. Su kansu nurses ɗin da doctors ɗin mamaki suka riƙa yi matuƙa, domin ko kusa ba su bata samun sauƙi nan kusa ba. Sosai ta gyagije, idan tana hira da Fanan ma ba za ka ɗauka ita ce mara lafiya da aka kawo asibiti ba. Anna ta tambaye ta ta yadda aka yi ta ƙone. Gane yadda Fuad da ita kanta Anna suka ɗauki zafi, yasa bata faɗa abin da Suhaila ya mata ba, sai ta ce musu wai ta fito ne daga ɓangaren Hajiya Mansura, ta so jin ƙaiƙayi, tana susa shi ne so mai mata azaba da raɗaɗi. Anna dai ta ɗora alamar tambaya akan Hajiya Mansura, haka shi ma Fuad. Sai dai tunda ba su da wata hujja, haka suka bar magana. Kwanan su biyu aka sallamo su suka dawo gida. Kwance take akan gadonsu tana karanta wani novel wanda aka sa su suka siya saboda JAMB da za su yi mai suna Independent na Sara Oladipo. Fanan da ke gefenta kuma tana chatting a wayarta. Wayar Bintin ta soma ƙara da sautin waƙar P Square ta "I Love You". Sai ta jawo wayar. Da a tsammanin ta Fu'ad ne ko kuma ƙawayenta na makaranta. Amma sai ta ga Mr. Right. Wurigi ta da takardar hannunta tana faɗin, "Wayyo Allah, na shiga uku."
Wallahi ya kira. Fanan ya kira ni. Binta ta faɗi tana toshe bakinta tana kallon wayar, wanda ya sa har ta gama ringin bata ɗaga ba. Fanan ta ja tsaki tana faɗin, wallahi Binta kina da matsala. Ya zaki haukace akan namiji haka lokaci ɗaya? Ki fa nutsu, kar ya gane yadda kike son shi ya miki wulaƙanci. Ta, ni dai ba ruwana. Kaman Binta ta yi magana waya ta sake ƙara. Kallon Fanan ɗin tana faɗin, ya sake kira wallahi. Yanzu ɗauka zan yi? A'a, barin shi zaki ta ringin. Shirme kawai. Dala pick the call. Kuma kake sake ki nuna kin gane shi. Ki ja masa aji, ki nutsu sosai. Faɗin Fanan tana hararta. Binta da wani gyara murya kana ta ɗauki wayar. Who is on the line, please? Ta faɗi cikin lankwashewar murya da bata ma san tana da ita ba. Kina magana da Yusuf Muhammad Ahlam, wanda kuka haɗu da shi a Shoprite. Yusuf ɗin ya bata amsa a cikin muryar shi mai taushi. Binta bata san lokacin da ta damƙi hannun Fanan ba, ta zaro idanuwa, don jin muryar shi ta kamar busa sarewa. Ki nutsi kar ya raina ki fa. Fanan ta faɗi a hankali. Gaskiya ban gane ka ba. Bintin ta mayar mishi da amsa, har da wani ɗan yatsa na fuska kamar tana ganin shi. Ya yi dariya mai ɗan sauti wanda ya kusa ya tsaye da gudun numfashin Binti. Kafin ya ce, wanda muka bangaji juna? Har kayan da ke hannunki suka watse? Na kuma ce sista ki ta bani auren ki kika ji kunya kika gudu. Sai da ya ja kalmar gudun wanda sai da ta ji zuciyarta ta tsaya. Ok, shi ne kawai abin da ta bashi amsa. Kin gane ni kenan? Yusuf ya ƙara tambayarta. Eh, kamar hakan dai. Ta faɗi tana juya idanuwa kamar tana ganin shi. To ya kike? Ya kuka koma gida? Lafiya ƙalau, alhamdulillah. Ina ‘yar uwarki? Ki ce ina gaishe ta. Za ta ji insha Allah. Binta ta faɗi tana kallon Fanan. To ki kula da kanki, sai na sake kiranki. Kuma yana faɗin haka ya katse kira. Sai ta yi wani tsalle akan gado tana faɗin, wallahi ya kira ni, ya kira ni Fanan. Na rantse miki ina matuƙar son shi. Ta faɗi tana rungume Fanan. Da Allah matsa can sakarya, cewar Fanan tana ture ta daga jikinta. Kana ta ci gaba da faɗin, ni dai na faɗa miki. Idan kika sake ga wannan rawa kan taki ko? Binta ta turo baki tana faɗin, to ni naji naji big sis. Flowers ne a hannun shi wanda bai san adadin yawansu ba. Ɗaya bayan ɗaya yake jefa a cikin dustbin ɗin gefen shi, yana faɗin, in bayyana, a'a ba zan bayyana ba tukun. Idan ya jefa ɗaya sai ya faɗi in bayyana, idan kuma ya jefa ɗaya sai ya ce a'a ba yanzu ba. Haka ya dinga yi har ya rage saura ƙwaya ɗaya a hannun shi, kuma kalmar da ya rage shi ne a'a ba yanzu ba. Kallon shi Jabir aminin shi kuma abokin aikin shi, ya ce, Fu'ad, duk idan zaka ji shawarata, ka bayyana tun kamun kwaɗo ya maka ƙafa. Wallahi yanzu an daina reno, sai ka gama reno wani ya wabce maka ya gaba da ita. Amma fa idan ka ji shawarata. Kai kake ganin haka Jabir. Yarinya na fa a gabana take, ko fita ba sa yi. To ta ina ma za ta haɗu da wani da har zai hure mata kunne? Insha Allahu Binti ta wuce. Dan tun tana yar shekara 10 nake son a bata. Kuma ko Anna bata san da hakan ba. Kai dai kawai ka taya ni da addu'a. Dan da ka ce haka zan taya ka da addu'a. Allah ya sa rabon ka ci. Amin dai abokina. Canada. Sosai take kuwa tana kiran Julie B. I swear to God I'm tired of him. All I want is divorce. I can't live with him again. I'm going back to my parents' house. Faɗin matar Peter John kenan. Julaibib ya ajiye zuciya mai ƙarfi ya kalle ta yana faɗin, where is he now? Club! Ta ba shi amsa kai tsaye tana share jinin da ke gangarowa daga bakinta sakamakon make ta da Peter ɗin yayi kafin ya fita night club ɗin da ya saba zuwa, don ko kwana a gida ma baya yi. Stay in the house, don't go anywhere. Just wait for me, I'm coming back in 30 minutes. Jalalbib ya faɗi yana fita daga falon zuciyarsa na zafi da yana ɗaya daga cikin abin da ya tsana a rayuwar shi, wato dukan mace ko wulaƙanta ta bayan ka rabota da gidan iyayenta. Kai tsaye club ɗin ya nufa, wanda a tarihin rayuwar shi bai taɓa zuwa ba sai dai ya wuce wajen da mota. Ya yi fakin ya fito daga motar, ya yamutsa fuska sakamakon warin giya da ya doki hancinsa. Sai da ya tsattar da yawo sannan ya nufi cikin wajen. Wajen na da girma sosai. Gefe guda kwalaben giya ne makil, ga 'yan mata cike da wajen da ba su da maraba da tsirara. Ba haske sosai kasancewar irin globe ɗin nan ne mai launin green, blue da kuma ja. Sauti ne kawai ke tashi, matan wajen na rawa cikin rashin ɗa'a a tsakiyar maza. Take kan Julalbib ya fara sarawa saboda hayaniyar sauti da ke wajen Da kuma shige da ficen mutane. Wata budurwa daga cikinsu da ke sanye da pant da brazier, hannunta riƙe da kwalbar giya da kwaf, ta nufo shi tana karairaya. Ta kai hannu za ta shafo jikinsa, ya saurin matsawa yana watsa mata wani mugun kallo wanda bata san lokacin da ta juya ta bar wajen ba. Tana wani harhaɗewa tsaba tsinin da takalmin kafa take da shi. Wajen wani da ya gani gefe ya nufa ya masa magana. Sama mutumin ya nuna masa. Julabibi fa hanyar da mutumin ya nuna. Duk inda ya bi sai ya kauce saboda yadda mata ke kawo jikinsu. Wani waje ya shiga wanda girman shi ba zai wuce ɗaki ba, wato VIP kenan. Matan ciki ba su fi 10 ba, sai mazan su takwas. Ga waƙa Rihanna na tashi. Wata 'yar tsamurmurar baturiya tana rawa a gaban Peter, tana yi tana shafo jikinsa tana kuma bin waƙar. Toshe kunnen saye saboda yadda waƙa ke hargitsa masa ƙwaƙwalwa. Ya nufi wajen da Peter yake, ya jawo hannunsa. Amma kasancewar a bige yake, sai kallon Jalabib ɗin yake yana faɗin, "Hey Julibi, let go of my hand. Or do you wanna join me?" Mari Jalabib ɗin ya watsa masa yana faɗin, "Let's go home now." Idanun shi hasari ne. Sai ya ƙwace kwalbar giya da ke hannun karuwarsa Julie, ya kai wa Jalabib duka da ita. Cikin azuma Jalabib ɗin ya ƙwace kwalba, ya hankaɗa shi gefe ya faɗi. Don zuciyarsa ta kawo wuya. Idan har ya ci gaba da tsaya a wajen, to lallai za a yi barna. Sai kawai ya juya ya bar kulob ɗin gaba ɗaya. Ya ja motarsa ya gida. A daren ya shiga net ya duba ko akwai jirgin da zai tashi zuwa Najeriya. Sai ya ga babu, sai na Dubai. Booking ɗin na Dubai ɗin yayi. Yana gama ya soma har haɗa kayan shi, dan bai fi saura mintuna 40 jirgin ya tashi ba. Dama ya gama tsara koma ƙasar shi Najeriya jibi, saboda wannan abin da ya faru ya ɓata masa rai, shi yasa yake son barin ƙasa. Yana zuwa airport ana kiran fasinja. Cikin tafiyar shi sauri-sauri kuma cikin nutsuwa ya soma tafiya. Ko da ya shiga jirgi, earphone ya sa a kunnuwansa yana sauraron karatun Ƙur'ani. Suna sauka a Dubai ya nemi hotel ya yi wanka ya kwanta. Dan bacci yake ji sosai. Gashi kuma gobe yake son ya sauka a ƙasarsa Najeriya bayan shekaru masu yawa. Najeriya. Anna, ya bibiya min text a zuwa gobe zai duro Najeriya. Abin da ya sa ban kira shi ba, na san tun da ya min text bai san magana ne, kuma a wajensa dare ne. Faɗin ya Fu'ad. Wani sanyi Annan ta ji ya ratsa zuciyarta. Dan fi sabilillah duka 'ya'yanta tana son su, amma Jalalbib na daban ne a gurinta. Duk da tana danne hakan a gaban sauran 'ya'yan, amma su kansa sun san shakuwar ta daban ce. Dan takanas Anna na yanken tiket ta je wajen shi tun yana US, har ya koma Canada tana ziyartar shi ta yi kwanaki 3 ta dawo. Dan shi Alhaji Usman bai cika samun lokaci ba saboda kasuwancinsa. Sun fi yin waya dai akai-akai. "Kira min ma'aikatan gidan nan gaba ɗaya right now," Anna ta faɗi cikin farin ciki. Ai fa, su Shalele za a dawo. Har na ji tausayin su Binti. Dan fa Anna aje su zaki a gefe. Fuad ya faɗi yana nufar ɓangaren masu aiki. Ita ko Anna wayarta ta ɗauka ta kira Binti, ta ce su sako ƙasa ita da Fanan. Tare suka sako, Binti ta kalli Fanan tana faɗin, "Me 'yan aiki suka yi wa Anna? Na ga ta tara su gaba ɗayansu a falo." "Tare fa muka sako. Maji idan mun ƙarasa," Fanan ta bata amsa. Ganin fuska Anna cike da farin ciki yasa suka gane ba laifi 'yan aikin suka yi ba. Suka nemi waje suka zauna a kusa da Anna. Binta har da kwanciya a jikinta. Yarinya na yau ne kawai. Daga gobe idan an ce ma ki zo kusa da Anna, da kafar ki zaki gudu." Faɗin Fu'ad. "Anna, kin ji shi ko? Ba ni ce outress ɗinki ba? Wai haka ne abin da ya ce?" Binta ta faɗi cikin shagwabar da ya ƙara mata kyau. "Rabu da shi kin ji, tsokanar ki yake. Waye sai hana ki zuwa jikin Annanki?" Sai Binta ta yi barista gwalo, shi kuma ya dariya yana kwafa. "Na tara ku anan ne domin in shaida muku babban ɗana yana kan hanyar dawowa gida gobe insha Allah. Na san wasun ku kun san shi, wasun ku kuma ba su taɓa ganin shi ba. To magana ta gaskiya yana da wani murɗaɗɗen hali. San baya son hayaniya da yawan magana a kan shi. Ga wanda bai san shi ba zai ɗauka kyamar mutane yake, ko kuma shi ɗin mugu ne saboda yana sama da ku. Amma ga waɗanda suka san shi kuma suka iya zama da shi, za su gane kyawawan halin shi. Ba kuma wai don yana ɗana ba. Sannan yana da matuƙar zuciya sosai, wanda a wasu lokutan ni kaina da nake mahaifiyarsa ba na iya shawo kansa cikin sauƙi. So don Allah kowace ta kiyaye don ta tsira da aikinta." Hanna ta faɗi tana kallon 'yan aikin nata. Cike da girmama suka ce, "Insha Allahu za mu kiyaye, hajiya." To za ku iya tafiya. Gaba ɗayansa suka miƙe suka fice. Amna, ya Bibi ne zai dawo?
Wayyo Allah daɗi kuma haushi, faɗin Fanan. Me daɗin kuma me haushin? Anna ta tambaye ta. Anna, daɗin na yi shekaru ban ga ya Bibi ba. Haushin kuma zai hana mu sakat a cikin gidan nan. Ai abin ba wuya, sai ku kiyaye shi, faɗin Anna. Ya takobin ta hankalinta ma ya bar wajensu ya koma kan sikirin ɗin wayarta tana karanta daddaɗan text da Yusuf ya turo mata. Dan kafin ya kira ta yana jimawa, sai dai fa a kullum sai ya mata daddaɗan text, na safe daban, na rana daban, na dare daban. Kuma bata taɓa yunƙurin yi masa reply ba, sai yau kawai ta ji tana son ta yi masa. Sau uku tana rubuta ta goge, a na huɗun ne kuma ta daure ta tura. Ya Fu'ad da ke kallonta ba tare da sanin abin da take a cikin wayar ba, yana jin santa na ƙara shiga kowane sassa na jikinsa. Fanan, ki ɗauko key ɗin part ɗin yaya Bibi, ku je ke da Bintu ku gyara masa tsaf. Kin san baya son 'yan aiki suna shigar masa ɗaki. Maza ku tashi yanzun nan, faɗin Anna. Tashi Fanan ɗin tai tana kallon Binta da ke kallon saƙon da Yusuf ya sake turo mata yanzu, sakamakon reply ɗin da ta masa. Sai kawai ta fusge wayar ta yi sama da gudu. Sai a lokacin Binta ta dawo cikin nutsuwarta, ta bi bayanta ita ma da gudu har kan gado. Sannan ta fusge waya tana maka mata harara. Kana ta ci gaba da karanta message ɗin Yusuf ɗin. Sai ma ta kwanta akan gadon har da wani limshe idanu. Idan za ki tashi ma gara ki tashi mu je wallahi. Faɗin Fanan. Ki je ki ke kaɗai. Ni love nake yi. Aikin ne ba za ki iya ke kaɗai ba sai na taya ki? To bari in je in faɗa wadda ta samu aikin. Idan ya so ke sai da kanki ki faɗa mata cewar love kike yi. Ko ba haka ba? Fanan ta faɗi tana sauka daga kan gadon. Sai Binta ta yi saurin riƙo ta tana faɗin, ke fa muguwa ce. To na ajiye wayar, mu je. Killjoy kawai. Saboda ta ga ita ba ta da mai tura mata hot message. Taɓe baki Fanan tai tana faɗin, ni ma na prince ɗin yana nan kan hanya. Da haka suka fito suka nufi ɓangaren Bibin da ya kusa sumar da Binti saboda tsaruwarsa. Da ta ɗauka ba za a samu ɗakin da ya fi na Daddy kyau ba, sai ga na Julabib ɗin ya ninninka na Daddyn. Maimakon su tsaya su gyara ɗakin da kyau, sai suka bige da masa bincike a ɗakin suna kallon tsofaffin hotunansa. Hotonsa Binta ta gani lokacin da ya kammala digiri ɗinsa na farko, hannunsa riƙe da award. Kai, ku kyawawa ne Fanan, yayanki kyakkyawa ne sosai. Ya suke da Yusuf ɗinki? Fanan ta tambaya. Sai ta yi saurin ajiye hoton. Kana ta kalli Fanan ɗin tana faɗin, ke, ko kusa ba su da haɗi. Wallahi Yusuf ɗina ya fi shi kyau. Beauty is in the eyes of the beholder. Faɗin Fanan tana so kakkaɓe gado. Haka suka ci gaba da aikin cikin nutsuwa. Dan suna cikin sai su aje su koma kallon wani abin. Daga ƙarshe ba da suka gama suka manta ba su wanke bayi ba. Habba bestie na, idan kika guje ni ina zani? Dan Allah ki yi haƙuri mu shirya beauty. Faɗin Hamdan tsuguna a gaban Sabrin da ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya tana shan ice cream. Ko kallon shi ma ba ta yi. Dan Allah ki mun magana love. Idan kika yi fushi da ni zan faɗa wancan swimming pool ɗin. Can zan je in mutu abina. Really? Mu je wajen to mu gani. Sabrin ta faɗi tana hararsa tare da miƙewa ta yi wajen swimming pool ɗin. Binta ya yi a baya ya ci gaba da magiya. Sai da ta tabbatar ya zo kusa da pool ɗin, kana ta daddage ta tura shi ciki tana masa dariya da gwalo. Sannan ta ce, beautyn ka ta zo ta cece ka. Ta yi tsuntsuwa daga inda take a bola ta zo ta ciro ka. Habba, ai ke ce beauty na. Akwai wacce ta kai best friend ina kyau ne? Ina tunanin fa ko beautyn a wajenki aka san mata. Daɗin baki. I hate you. Sabrin ta faɗi da ƙarfi. And I love you, bestie. Hamdan ya bata amsa shi ma. Ko juya bata yi ba ta soma tafiya. Da sauri ya fito daga ruwan jikinsa na daga. Kafin ya ƙara wajenta har ta buɗe mota. Shi ma ya buɗe gidan gaban ya shiga. Ta kalle shi tana yamutsa fuska. Disgusting! Please out! Ruwa goran da ke gefen shi ya buɗe ya watsa mata a jiki yana dariya. Sai ta yi ihu ta soma kukan shagwaba tana faɗin, I hate you! I hate you! I hate you! Sai ya fito daga mota ya jawo ta daga mazaunin direba ya maida ta inda ya tashi. Shi kuma ya koma mazaunin direban. Ya ja motar suka bar park ɗin. Bestie, don Allah ki daina saurin fushi haka. Ki gane ke ɗin ta daban ce. Amma fa ita ma Binti, enough! Za ka saka in buɗe motar nan wallahi in fita idan haka ci gaba da kurara Ebola na a gabana. Ka bari idan za ka faɗi kyawunta sai bana wajen, don zan shaƙe ka ne ka mutu. In kuma canza bestie. Sabrin ta faɗi. Da kaɗan Binti na tafi ki kyau. Hamdan ya faɗi yana mata gwalo. Shaƙe shin tai tana faɗin, sai na kashe ka, sai na kashe ka, mai kan goriba kawai.
Sai ya dinga dariya yana ƙoƙarin ƙwace wuyan rigarsa da ta riƙe. Saura kaɗan sai karo da wata mota, ya saurin juya stiyarin yana taka birki. "Kin ga abin da kika so ki jawo mana ko?" Hamdan ya faɗi yana dungure mata kai. "Drive, Joe, sanyi nake ji, ina son canza kaya." Sabrin ta faɗi tana ja masa hanci. "Sannu, ni kuma in ce me da kika tura ni cikin pool? Dube ni gaba ɗaya na fa a jike nake, har ɗiga nake yi." Hamdan ya faɗi yana kunna motar ya so mu tafiya a hankali. "Ai kai ka ja, idan za ka riƙa magana beauty a gabana, ni kuma sai na toshe ka yaro." "Ke, waye yaron? Na fasa miki baki." Sai ta turo baki. "In ka fasa." Figar mota yayi da gudu sai kuma ya soma jan giya. Sai ta dinga tafiya tana yin gaba tana baya kamar tana jakin. Sai ta kai wa hannun shi cizo, shi kuma ya saki ƙara yana faɗin, "Ouch! Wallahi sai dai ke ki tuƙin. Idan ba haka ba kuma mu kwana a nan." "Driving ko? Zan yi," Sabrin ta faɗi sannan ta fito daga cikin mota ta zagaya. Shi kuma ya fito ya koma inda ta tashi. "Ka tabbatar ka saka belt," ta faɗi lokacin da take saka nata belt ɗin. Shi ma Hamdan ya saka. Sai da ta yi motar ki sannan ta fige ta da uban gudu. Ba dan Hamdan ya saka belt ɗin ba da sai ya yi tsalle sannan zai dawo wajen zamansa. "Ki wa girman Allah ki fakin, zan koma gida a ƙafa," Hamdan ya faɗi saboda gudun da ya ga Sabrin tana yi. Da motar hawa na karkacewa take kamar ɓarayin da 'yan sanda suka biyo su.
To Allah ya sa mu dace. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.